ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu tattauna akan hanyoyin mafita daga bala'o'i da masifin zamani. Hakika mun tsinci kanmu a wannan zamani, a wannan lokaci, a wannan yanayi, cikin wani irin yanayi mai ban tsoro. Masifu ga su nan, bala'o'i ga su nan, tashin hankali ga shi nan iri-iri, sai abin da ka ji ko abin da ka gani. Abin da ka jin da ka ganin kuma bai kai yawan wanda baka ji ba baka gani ba. Wani abin da ke faruwa ko a littafi ma wato baka taɓa karanta shi ba, ko a tarihi ma baka taɓa jinsa ba. Duk wannan yana nuna mana cewa alƙiyama tana kusa, tana dab da tashi, sakamakon abubuwan da muke gani. To abin da ya kamata musulmi ya yi yadda zai tsare kansa daga bala'o'i da masifu na wannan zamani da muke ciki, ta hanyar komawa zuwa ga Allah da riƙe littafin Allah kankam, da riƙe koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kankam, da kuma fassara da fahimta akan magabata na ƙwarai, wato sahabbai da tabi'ai da malaman arziki waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa yau. A wancan lokaci mun ba da shawarwari guda 10 wanda muka ce ayyukan yau da gobe da ya kamata a ce musulmi ya riƙe su domin kariya daga halin da muke ciki. Waɗannan abubuwa guda 10, na farko dai mutum ya dinga yin sallar farilla a kan lokaci kuma a cikin jam'i. Kada ka kuskura duk yadda ka kai ga iya kasuwanci, ko yadda kasuwanci ya yi zafi, ko noma ya yi zafi, ko kiwo, ko harkar ofis, ko siyasa, ko malanta, duk abin da kake a duniyan nan, idan aka kira sallah ka bari ka je kai sallah a jam'i. Waɗannan salloli guda 5, in dai mutum yana yin su a jam'i, yana yin su a kan lokaci, to ya samu wani babban maɗauri, ya samu babban turke da zai riƙe shi a cikin addinin musulunci. Domin sallan nan bayan tauhidi babu wani abu da yake da mahimmanci a musulunci bayan tauhidi kamar sallah. Kuma dama sallah fassara tauhidi ce, domin magana kuke da Allah, Allah yana magana da kai a lokacin da ka tayar da sallah. Don haka mu riƙe sallah da kyau, mu dinga yin ta akan lokaci, ko mu dinga wa kanmu hisabi akan rashin samun jam'i. Wannan lokaci ba lokaci ba ne ba ma za ka shagala da laifin wani, ka shagala da laifinka. Ba lokacin da ka shagala da wani ya yi daidai ko bai daidai ba, kai ka yi daidai ba kai daidai ba, shi ke da muhimmanci a wannan lokaci. Mutum ya yi ta kansa, ka fara da kanka tukunna. Ibda bi nafsika fanhaha an gayyaha fa izan tahad anhu fa anta hakimu fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u ta'alimu. La tanha an khuliqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka iza fa'alta azimu. Wato wannan zamani mutum ya fara da kansa. Haka waɗannan salloli guda 5 bayan tauhidi da imani da Allah, babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarka irin ka dinga yin salloli guda 5 a jam'i. Ko me kake yi, sawa'un siyasa kake yi, kasuwanci kake, aikin gwamnati kake yi, ƙwadago kake yi, noma kake yi, kiwo kake yi, Ko me kake yi, da an ce Allahu Akbar ka aje ka tafi kai sallah. To mutukar kana yin salloli biyar ɗin nan a jam'i, to akwai alheri tare da kai. Idan ku ka auna ka ga kana rasa uku ko kana rasa biyu ko kana rasa ɗaya, musamman ka je ƙarshen mako ka ce na yi sallah 35 a wannan makon, ran Juma'a na yi sallah biyar, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ranar Lahadi, Asabar na yi salloli biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Ranar Litinin na yi salloli biyar ɗin nan. Ranar Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To ranar Juma'a sai kai lissafi, wai a satin nan da ya wuce sallolin nan guda biyar na yi guda 35 a jam'i, raka'a 17 bakwai kullum na farilla a zaman gida. To sai ka duba ka ga wai sallolin nan guda biyar kuwa wacce ce take maka nauyi ko take wahalar da kai ko kake jin ba za ka iya yin ta a jam'i ba saboda kana kasuwa ko kana noma ko kana kiwo ko kana ofis ko an ɗora ka akan mumbarin siyasa. Wacce ce ba ka yin ta a jam'i? Wacce ce ba ka yin ta akan lokaci? Wacce ce ba ka kula da ita? To daga nan za ka gane kai wa kanka hukunci cewa lalle ina da matsala babba. Matsala ta shine ba na iya yin sallah a kan jam'i ko ba na iya yin sallah a kan lokaci ko ina da matsala na yin sallah a jam'i. To kaga daga nan mutum ya shiga tasko idan har ya gano cewa babbar matsalarsa shine sallah, babban larurarsa shine baya kula da sallah ko baya yin sallah ko baya kula da sallah akan lokaci, salloli biyar ɗin nan. Wannan shine mataki na farko da mutum ya kamata ya fara gyarawa a wannan zamani. Ka amma tir da kasuwancin da aka rasa lokacin sallah a cikinsa, ko kuma kai shahararren wato mai noma ne ko mai kiwo, ko kai abu ya maka yawa, ka ji mutum yana cewa busy. To busy ɗin, amma a tsaya a yi sallah. So da haka idan mutum yana kula da sallah akan lokaci, har noman da kake bai ɗauke maka hankali ba, kiwon da kake bai ɗauke ma hankali ba, ofis ɗin da kake ciki bai ɗauke maka hankali ba, wato siyasar da kake bata ɗauke maka hankali ba, kana tsayawa kai sallolinka guda biyar a jam'i. To wannan shine mataki na farko a cikin waɗannan matakai guda biyar da mutum zai gode ma Allah cewa bai samu zamiya ba, bai samu talaɓaɓiya ba, ko bai faɗa cikin santsi ko taɓo ba irin na shaiɗan. Abu na biyu shine shafi'i da wutiri. Idan mutum yana salloli biyar a jam'i, kuma Allah ya taimake shi duk dare kafin ya kwanta sai ya yi shafi'i da wutiri, aƙallansa raka'a uku, raka'a biyu shafi'i, raka'a ɗaya wutiri. Mutum yana daurewa a 'yan mintuna ba su fi biyar ba da ya rage masa a dare ya tashi ya shafi'i da wutiri. Shaiɗan zai ce ka gaji, kwanta ka tashi. Mafi yawa kuma an kwantan nan ba abin da ke tashin mutane sai as-salatu khairun minan naumi. Kaga mutum ya makara kenan. To saboda haka ya kamata a ce mutum kafin ya kwanta, wa an utira qabla an anama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ma Abu Huraira wasiya da ya dinga kula da sallan wutiri kafin ya kwanta bacci. Sai dai in mutum yana jin al'adarsa ta nuna yana farkawa kafin alfijir ya keto, to in ya tashi sai ya shafi'insa da wutiri, ya ɗan yi wuridinsa da addu'o'insa kafin a kira sallar asuba. An kuwa mutum ya san in ya kwanta bacci yana da nauyin jiki baya farkawa, to lalle ya tabbatar ya yi shafi'i da wutirinsa kafin ya kwanta. Sana abu na uku, raka'atul fajari. Da ka farka kuma kafin ka tafi masallaci alfijir ya keto, ka fara yin raka'atul fajari khairun minad dunya wa ma fiha. Waɗannan raka'o'i guda biyu sun fi duniya, sun fi duk abin da ke cikin duniya. Shi yasa ma ya halatta ko da mutum ya makara ya ga an tayar da sallah asuba, yadda ba shi da cikakken lokacin da zai iya yin wato raka'atul fajari, to sai ya rama su bayan asuba ko ya rama su bayan rana ta fito a lokacin hantsi.
To kun ga wannan mahimmancin waɗannan abubuwa guda uku, ka kula da sallolinka biyar a jam'i, sannan ka rufe wuninka da sallah, ka wayi gari da sallah, ka kwanta da sallah, ƙarshen abin da kai ka kwanta shine sallah, farkon abin da ka fara yi bayan ka tashi shine sallah. To kaga waɗannan guda uku in suka zauna, to mutum ya samu babban alheri kuma ya samu kariya daga masifin zamani. Dan dama babban abin da musifa za ta yi maka shine ta ɗauke hankalinka daga addini, ka shiga harkar mulki gadan-gadan, ko ka shiga harkar kasuwanci gadan-gadan, ko harkar siyasa gadan-gadan, ko harkar neman kuɗi gadan-gadan, ko zaman banza gadan-gadan, har ya zama waɗannan abubuwan sun ɗauke maka hankali, ba ka samun sallar farilla biyar a jam'i, sannan kuma ba ka shafi'i da wutiri, ba ka raka'atul fajri khairun minad duniya wa ma fiha. Sannan na huɗu shine sallar duha, wata ake kira sallar hantsi, wanda ita wannan sallah bayan kasancewanta sunna ce ta annabawa, to idan mutum yana yin ta sallar duha, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ya faɗa a hadisi ƙudisi, ya kai bawa na, ka yi salloli guda, ka yi raka'a huɗu da hantsi, ni kuma zan baka kariya har rana ta faɗi. To kenan sallar duha ana yin raka'a huɗu shine tsaka-tsaki, ana yin biyu shine mafi ƙanƙanta, ana yin shida ma, ya zo ma takwas, ya zo ma 12. Duk da 12n ranko ne na sallar dare, ita kuma takwas ɗin salatul fatahi ce, amma ruwaya ta zo da shida, ta zo da huɗu, ta zo da biyu. Saboda haka aƙalla a ce mutum yana yin sallar duha ɗin nan, sallar hantsi, aƙalla yana yin raka'a wato biyu ɗin nan ko huɗu ɗin nan. Wannan su ne abubuwa guda huɗu, su ne abubuwa guda huɗu da ya kamata a kiyaye. To na biyar kuma a cikin sallolin shine rawatib. Daga nan sai ka shigar da rawatib. Me ake kira rawatib? Abin da ake kira rawatib su ne salloli ne guda 10 a ruwayan Abdullahi ɗan Umar, ko kuma guda 12 a ruwayan Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya kiyaye yana yin sallolin nan guda raka'a 12 a kullum, to ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓa da kansa ta inda yake so ya shiga aljanna. Da haka waɗannan rako'i huɗu kafin azahar, bi bayan azahar ya zama shida, bi bayan magariba ya zama takwas, bi bayan isha ya zama 10, bi kafin asuba ya zama 12. Wannan su ne raka'a 12 da ake kira rawatib, ko kuma 10, bi kafin azahar, bi bayan azahar huɗu, bi bayan magariba shida, bi bayan isha, bi kafin asuba. Wato wannan ta kafin asuban da ita ce raka'atul fajr din a wata ruwaya. To ya zama kenan waɗannan su ne salloli biyar da zikirin safe da zikirin yamma. Akwai azkar da Annabi alaihi salatu wasalam ya koyar wanda ake yi da safe bayan sallah asuba kafin rana ta fito, da kuma wanda ake yi bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Waɗannan azkar ko da ba za ka iya yin su duka ba, wanda in ka yi dukan ma ba laifi, kamar da wasu malamai suka faɗa cewa idan aka umarce ka ka yi abu kuma lokacin zai ishe ka ka yi shi duka, to za ka iya yi duka. In kuma wato ka ɗauki wasu kala kana yi daga ciki ma babu laifi, ko da kala biyu ne ko ɗaya. A cikin azkar ɗin da Annabi alaihi salatu wasalam ya koyar na safe da na yamma, to a ce ka duba akwai littattafai ga sunan da yawa, ga mafi karantar littafin nan Hisnul Muslim, sannan kuma ga littafin Addu'a min Alkitabu was Sunna, ga kuma littafin Alkalimu Tayyib, ga kuma Al-Azkar, ga sunan littafai na addu'o'i da aka tattaro daga hadisai. Ha, akwai ma Sahihul Azkar wanda shi ya tattaro zikirorin da kuma ingantattun rayoyi waɗanda suka tabbata da sanadi mai inganci, ya tattaro ya littafi sunansa Sahihul Azkar. To kaga in ka tattara wannan kana yin azkar ɗin nan na safe da na yamma a kan lokaci bintizam, to wannan ka ɗauki muhimmin mataki, domin duk wata musifa da safe ake samunta ko da yamma. Shi yasa ka tare ta da zikirin safe, ka tare ta da zikirin yamma, ka tashi da zikiri, ka yammatu da zikiri.
Ka shiga rana da zikiri, ka shiga dare da zikiri. Wannan azkar ɗin kada mutum ya wasa da su, ko da bai yi su duka ba, ya zaɓi wasu muhimmai ya dinga yi, ko ya dinga yin wannan kalar yau, ya wannan kalar gobe. Sannan na biyu, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'ith. Kun ga khubusi da khaba'is ɗin nan? To duk musifa tana cikin khubusi da khaba'is ɗin nan. Wato shaidanu ne maza da mata, wanda su suna tattaruwa a ban ɗaki, suna son warin ɗoyin kashi da warin kashi da kuma zarnin fitsari, abin da ke kai su ban ɗaki da kuma mugunta. Saboda haka in baka yi addu'a ba, tunda ba ganin su kake ba, ba wani CC kyamara ba ta ganin su. Sannan kuma ba yadda za ka yi ka gansu saboda ɓoyayyun halittu ne, amma suna nan. Duk wata musifa da su ake haɗa kai a yi. Wanka dage da addu'a za ka shiga ban ɗaki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, bismillah. Sannan ka fito, gufaranaka. Wannan addu'an ta shiga ban ɗaki da fitowa bayan addu'an shiga yamma da shiga safiya tana da muhimmanci. Sannan abu na uku, addu'an fita, shiga gida da fita. Akwai addu'o'i da suka zo, duk da akwai maganganu akan isnadinsu, wanda suke koyar da addu'ar shiga gida da addu'ar fita. In mutum zai fita daga gida ya ce, bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'a in ka yi ta za ka samu kariya. Haka in ka dawo za ka shiga gida, bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa alallahi rabbina tawakkalna. Ka a'udhu billahi, ka yi addu'a. Sannan akwai kuma addu'a da mutum zai yi ta shiga masallaci da fita, tunda kullum sai ka shiga masallaci, inda lafiyar kalau za ka je masallaci kai sallah, aƙalla ka shiga masallaci sau biyar, ka fito sau biyar. To kowace shiga masallaci ana son in ka zo shiga masallaci ka shiga da ƙafar dama, kuma kana yin mai addu'a kana cewa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma aftah alayya abwaba rahmatika. Saboda mai shiga masallaci rahama yake roƙo, rahmatika. In zaka fito, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma aftah alayya abwaba fadlika, fadlika. In zaka shiga, rahmatika. In zaka fito, fadlika. Mutum ya riƙe waɗannan azkar. Sannan akwai azkar na fara cin abinci da kuma azkar ɗin da ake an gama cin abinci. Su waɗannan suna da muhimmanci. Kaga zikirin safe da yamma, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa, zikirin shiga gida da fitowa, zikirin shiga masallaci da fitowa, da kuma zikirin cin abinci, ko kuma zikirin kwanciya da zikirin tashi. Idan za ka kwanta, shikenan ka gama wannan wunin kenan. To ya kamata kai azkar na kwanciya. Yau za mu ga zikirorin kwanciya suna nan tili, wanda Ibnu Qayyim yake cewa da za a tattara sun kai kala kala daban-daban, sun kai kala 40 azkarun da ake na kwanciya. Amma ba duka ake so duk sai ka yi su ba. Aka ɗauki wasu muhimmai kana yi, musamman ruwayar na Aisha a hadisin Bukhari da Muslim cewa Annabi alaihi salatu wassalam in zai kwanta bacci yana yin addu'a, ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi a hannunsa, ya shafa a kansa, sannan kuma ya ƙara yi, ya shafa a jikinsa, ya ƙara yi, ya yi sau uku. Wato ya zama qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, amma a rarrabe. Qul huwallahu, falaki, nasi ya tofa, qul huwallahu, falaki, nasi ya tofa, qul huwallahu, falaki, nasi ya tofa. Kaga an yi kafa tara kenan. Qul huwallahu kafa uku, nasi kafa uku, a falaki kafa uku. To wannan su ne matakai na farko da mutum zai ɗauka domin neman kariya daga, wato in dai ka riƙe waɗannan, kana kula da su, ba ka sakaci da su, ba ka wasa da su, to insha Allah za ka samu kariya daga masifu iri-iri. Kuma Alƙur'ani, ka sa wa kanka wurdin karatun Alƙur'ani kullum. Kana da wani juzu'i da kake karantawa, sawa'un izu ɗaya kake yi kullum ko izu biyu kake yi. Aƙalla dai ka a ce an wuce wata 2 baka sauke Alƙur'ani ba. Amma zai yi duk wata ka sauke Alƙur'ani.
In ma kana da cikakken lokaci, duk sati 2 ka sauke Alƙur'ani. In kuma kana ma da lokaci, duk kwana 10 ka sauke Alƙur'ani, ya zama duk wata za ka yi sauka uku. Ko kuma ma za ka iya sauke Ƙur'ani duk sati in lokacinka mai yalwa ne. Kuma izu 2 kawai, awa 2 kawai ake buƙata kai wannan karatun. In Allah ya sa ka iya karatun Ƙur'ani, awa 2 kake buƙata kullum domin ka dinga sauke Alƙur'ani duk sati. Duk sati kullum ka bashi izu 2, ka bashi, wato ka bashi awa 2, za ka dinga sauke Alƙur'ani. Domin aƙalla a izu 2, a awa 2 za ka iya yin wato izu 8, kowane awa izu 4. To kaga wannan shine mutum kai ya sakaci da karanta Alƙur'ani. A cikin Suratu Fussilat aya ta 44, Allah ta'ala ce: "Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa." Qul, ka ce, huwa, shi Alƙur'ani, hudan, shiriya ne, wa shifa'un, kuma ka ce waraka ne, lillazina amanu, amma fa ga waɗanda suka yi imani. In baka yi imani ba, Ƙur'ani ba zai amfane ka ba. Haka na a cikin Suratul Isra aya ta 82 ya ce: "Wa nunazzilu minal Qur'ani", muna saukawa daga Alƙur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, kuma jin kai ne, lil mu'minina, amma fa ga masu imani. In baka imani ba kan ma ka zo nan. Sana a cikin wato Suratu Yunus aya ta 57 na ma ce: "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum." Ya ku mutane, ku shina, wa'azi ya zo muku daga wajen Allah mahaliccinku, wa shifa'un lima fi suduri, da kuma waraka da abin da ke cikin ƙiraza, wa hudan, da shiriya, wa rahmatun, da jin ƙai, lil mu'minina, amma ga muminai. Tana Ƙur'ani yana warkar da ciwon da ke cikin zukatan mutane. A cikin Suratul Ankabut aya ta 51 ya ce: "Alam yakfihim", shin bai wadatar da su ba ko bai ishe su ba, "anna anzalna alaikal kitaba", cewa haƙiƙa mu mun saukan maka da littafi, yutla alaihim, ana karanta musu. Inna fi zalika la rahmatan, a cikin wannan akwai jin ƙai, wa zikira, da faɗakarwa, liƙaumin, ga mutane, yu'minuna, da suke yin wato imani. A cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 4, shafi na 352, Ibnu Qayyim yana cewa wanda Ƙur'ani bai warkar da shi ba, to fa babu waraka a gare shi. Wanda Ƙur'ani bai wadatar da shi ba, babu wadata a gare shi. Cututtukan da suke damun ɗan adam a zuciya kala biyu ne. Akwai maradu shubahatin wa shakkin, akwai ciwo na shubaha da shakka, wato a cikin addini ka dinga kokwanto, ko kana wasuwasi, ko ka ɗauki abin da ka zafafa abin da bai kamata a zafafa ba, ko ka sanyaya abin da bai kamata a sanyaya ba, ko ka aikata abin da bai kamata a aikata ba, kuma duk kana jin daidai ne. To wannan shine shubaha da shakka. Sannan akwai kuma maradu shahawatin wa gayyin, irin ciwon nan na sha'awa, mutum sha'awa ta kwashe shi, ya je duk abin da yake so, ya bi soye-soyen zuciyarsa da ƙawace-ƙawacen zuciyarsa, duk abin da zuciya ta ƙawata masa sai ya ji sai ya aikata haka. To wannan su ne manyan ciwukan da suke damun mutane. Saboda haka sai mutum ya riƙe Alƙur'ani ta hanyar karantawa da bin fassara da kuma aikatawa, zai samu waraka da izinin Allah. To abin da ke damun mutane yanzu akwai ido, akwai makaru, akwai tsafi. Akwai wani shi yana jin haushinka sai ya maka tsafi, ko yana jin haushinki sai ya miki tsafi, ko kuma kambun baka ko maita ko sauran irin waɗannan abubuwa. Su ne aka ba da matakai guda huɗu da idan mutum yana bin su, insha Allahu, da mai hassada, da mai ainu wato kambun baka, da mai maita ta tsafi, da matsafin da sauransu, waɗannan duk ba za su iya cutar da kai ba da izinin Allah ta'ala. Na farko, ka kula da abubuwan da muka faɗa a baya wajen tsayawa da wajibobin da aka ɗora maka, da nisanta abubuwa na haramun, da kuma tuba daga dukkan zunubai. Sannan ka yawaita tilawa Alƙur'ani yadda za ka mai da shi wuridi. Sannan ka tsare kanka da addu'o'i da zikirori waɗanda aka shar'anta, waɗanda muka faɗa, irin su bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, wanda wannan zikiri ana yin sa kafa uku da safe, kafa uku da yamma, kamar yadda zo a cikin Sunan na Tirmizi da Abu Dawud da kuma Ibn Majah, cikin Sahihu Ibn Majah, Juz'i na 2, shafi na 332. Sannan mutum ya lazamci karatun Ayatul Kursi bayan kowace sallar farilla da kuma lokacin kwanciya bacci da kuma cikin azkaru sabahi wal masa, da qul huwallahu kafa uku ɗin nan da ake da safe, falaki uku, nasu uku, da kuma da yamma ma qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, domin neman tsari. Da kuma zikirin nan da ake kafa 100 da safe na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Da kuma azkarus sabahi wal masa kamar yadda muka faɗa, da zikirorin bayan sallolin farilla, da zikirorin bacci da na tashi, da zikirin shiga gida da fita, da zikirin abin hawa, da na shiga masallaci da fita, da kuma addu'an shiga ban ɗaki da fitowa, da kuma in mutum ya ga wani Allah ya jarabce shi da musifa, ya addu'an Allah ya tsare shi. Sannan kuma mutum ya dinga yawaita cin dabino, musamman ajuwa ko kuma dabinon Madina. Don malamai suka ce to wannan ya nuna kenan iya dabinon Madina ko kuma iya ajuwa ne kawai zai yake da wannan tasirin na idan kana cin bakwai da sassafe alarri kafin ka ci komai, wato ka karya kumallo da dabino ƙwaya bakwai, ajuwa guda bakwai, in kana cinsa da sassafe alar riƙi, to ainihin kamar yadda ya zo a hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito cewa wanda yake yin kalaci da dabino ƙwaya bakwai ajuwa, sammu, wato sun an ce sammu shine guba ko kuma tsafi shine sihiri, ba za su yi masa tasiri ba a wannan rana. Allah zai tsare shi a wannan rana. Wato duk wanda ya sa masa guba a abinci ko a abin sha ko kuma ya masa sihiri, da izinin Allah abin ba zai yi tasiri ba. A cikin Fatahil Bari juz'i na 10 shafi na 247 da kuma wato Sahih Muslim ya kawo wannan. To sannan kuma mutum ya mai da hankali, duk da an tambayi Sheikh Ibn Baz akan cewa to iya dabinan Madina ne kadai abin yake da tasiri a kai, ko kuwa in an ci ragowar dabinai ma, sai ce ba iya kowane dabino ba sai ajuwa ba, in dai na Madina ne to zai iya yin wannan tasirin. A wata ruwaya ma ya ce kai ko ma wani dabino ne in dai kana cin baka samu ajuwa ba, to sai ka dinga cin kowane dabino in dai daga Madina yake, saboda albarkan Madina. In baka samu iya na Madina ba kuma, ko na ina ma ka samu ka dinga ci, da fatan Allah ya amsa maka. To sannan idan kuma an maka tsafi ya kama ka, ko an maka sihiri ya maka tasiri, ko ya shige ka, ko kaga alamun cewa ya huda ka, to akwai hanyoyi da ake bi domin warware wannan sihirin. Na farko, a nemi inda aka binne abin. Idan shi wanda ya tsafin ko ya sihirin ya ji tsoron Allah, ya zo ya faɗa cewa ni ne, ko ya ce shi ne yawa na sihiri, kuma ga inda abin yake a binne, a je a tone. To ba abin da yake warkar da mai wanda aka wa tsafi irin aje a tone abin a ƙone shi. Da an fitar da abin an ƙone shi, to shikenan zaka ga mutum ya samu sauƙi, ya samu lafiya, kamar yadda yake a cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, juz'i na shafi na 124, da kuma Fatahil Bari juz'i na 10 shafi na 132, da kuma Majmu'u Fatawa na Sheikh Ibn Baz juz'i na 3 shafi na 228. Wannan shine hanya mafi inganci wadda mutum zai bi domin ware tsafi ko sihiri ko jifa da aka yi masa, shine a nemi inda abin yake a tone. Idan ko ba san inda abin yake ba, to kuma sai a shiga ruƙa, a dinga wa mutum ruƙa, kamar da zuwa cikin Fatahul Haqqil Mubini fi ilaji sar'i wa sahari wal aini, shafi na 138, cewa a samo wato ganyen magariya ɗanye guda bakwai, a dandaka shi ko makamancinsa, sannan a zuba ruwa inda Zamzam za a samu yafi, wanda zai sa a yi wanka. Sai a karanta waɗannan ayoyi da za mu lissafo da surori a kan ruwan, ba wai a tofa ba, a kawo shi kusa da baki ana karantawa yana shiga. Na farko a karanta Ayatul Kursi, wanda Ayatul Kursi ita ce aya ta 255 a cikin Suratul Baƙara. Daga nan sai a karanta aya ta 122 zuwa ta 100 Aya ta 117 zuwa ta 122 a cikin Suratu Al'araf, shine inda Allah yake cewa auhayna ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa jefar da sandarka. Fa iza hiya talqafu ma ya afikuna, sai gashi tana haɗiye, tana har haɗiye abin da suke jefa, suke kirkirawa na ƙarya. Fa waqa al, sai gaskiya ta tabbata, wa badala ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa na tsafi ya ɓaci. Fa gulibu, aka rinjaye su, hunalika, a can wancananka, wanqalabu, suka juya suna kaskantattu saboda an karya sihirinsu. Wa ulqiyas saharatu sajidina, sai masu sihiri suka faɗi suna sujjada. Ƙalu, suka ce amanna bi rabbil alamina, mun yi imani da Allah mahaliccin talikai, rabbi Musa wa Haruna. To wannan ita ce aya ta wato 117 zuwa ta 122 a cikin Suratul Araf. Daga nan sai kuma a karanta aya ta 79 zuwa aya ta 82 a cikin Suratu Yunus. Wa ƙala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu ya ce ku zo min da dukkan masu sihiri, dukkan mai sihiri sananne, wanda yake sanannen mai sihiri, wato cikakken matsafi, ku zo min da shi. Falan ma ja a saharatu, da matsafa suka zo, ƙala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu alqu ma antum mulquna, to ku jefar da abin da za ku jefar. Falan ma alqau, bayan sun jefa kayan tsafin nasu, ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi sihiru, wato abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai ɓata sihiri. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya kyautata aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da mujrimai wato basu so ba. To wannan aya sai a karanta ta akan ruwa, ita ce Suratu Yunus aya ta 79 zuwa aya ta 82. Bayan wancan Suratul Araf aya ta 117 zuwa aya ta 122. Daga nan kuma sai a karanta a Suratu Ɗaha aya ta 65 zuwa ta 70. Ƙalu ya Musa, masu tsafi suka ce ya kai Musa, imma an tulƙiya, ko dai kai ka jeho sandarka, wa imma an nakuna awwala man alƙa, ko kuma zan mu ne farkon wanda za mu fara jefawa. Ƙala, sai Annabi Musa ce bal alqu, ku ku fara jefawa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunansu, yukhayyalu ilaihi, ana masa wato waswasin, min sihirin, saboda tsafin su, annaha tas'a, cewa kamar tafiya take yi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai wato Musa ya motsa tsoro a zuciyarsa, ya ji tsoro cewa kafa zama su ma sun yi nasara. Kulna, Allah ya ce muka ce la takhaf Musa, kaka ji tsoron komai, kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Innaka antal a'la, kai ne a sama, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminika, wato ka jefar da abin da ke hannunka na sanda, talqaf, da ka jefar da ita za ta cinye, za ta har haɗiye ma sana'u, abin da suka aikata na tsafi. Innama sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata ɗin nan makirci ne da kutungwila ta mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi ko matsafi ba zai nasara ba ta duk inda ya zo. Fa'ulqiyar saharatu, sai masu sihiri aka jefar da su sujjadan, suna masu sujjada. Ƙalu, suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da Allah mahaliccin Haruna da Musa. Suratu Ɗaha aya ta 65 zuwa aya ta 70. To wannan ita ma ana karanta ta akan ruwan, sai ka nemi ƙari wanda ya iya karatu ya karanta akan ruwan. Daga nan sai kuma a karanta qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbil falaki zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe. To an gama karanta wannan a cikin wannan ruwan, sai a sha zuwa kwana 3, ragowan kuma a dinga yin wanka da shi, ana sha ana wanka har kwana 3. To da izinin Allah wannan tsafin ya karye kenan. In kuma an ga a maimaita, sai a sake maimaitawa ko sau biyu ko mafi yawa da haka, har dai sai an ga ciwon ya gushe, ai ta yi har sai an ga ciwon ya gushe. Wannan an gwada, an gwada, an gwada, an ga tasirinsa kuma an ga karɓuwarsa. In ka duba fatawa na Sheikh bin Baz, juz'i na 3 shafi na 279, da kuma Fathul Majid shafi na 346, da Asarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar na Wahid Abdulsalam Shafi na 109 zuwa 117. To wannan duk zai taimaka. Ko musamman na Abdulrazaki ko kuma Fatahil Bari juz'i na 10 shafi na 233. Ko kuma a karanta Fatiha da Ayatul Kursi da ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara, shine Amanar Rasulu, da Suratul Ikhlasi da Qul A'udhu Birabbil Falaq, Qul A'udhu Birabbin Nasi, a tofa akan ruwa a dinga shafawa a jiki. Wannan shi ma shine kamar emergency kenan. In mutum ba zai iya wancan ba, to sai karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amanar Rasulu, Qul Huwallahu, Falaki, Nasi, sai ya tofa akan ruwa ya dinga sha yana shashafa a jikinsa inda ya ji yana masa raɗaɗi. Ko kuma a dinga yin addu'o'in nan na ruƙa: as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Shi wannan kafa bakwai za a yi. In ka zo duba mara lafiya, sawa'un rashin lafiyar nan na asibiti ne ko irin rashin lafiya ne na shaidanu da aljanu, in ka karanta masa wannan kafa bakwai, ana sa rai Allah zai kuɓutar da shi. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, kai masa kafa uku. Ko kuma kai ka kama inda kake jin ciwon nan, inda ka je yana maka raɗaɗi, ka riƙe gurin da kyau, sai ka ce bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka karanta wannan kafa bakwai. Bayan ku da can ka da ka ɗora hannunka ka ce bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, ka karanta wannan kafa wato bakwai a gurin, shi ma na samun waraka da izinin Allah. Ka ce Allahumma rabban nasi azhibil ba's ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. To wannan addu'a ta bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin wa ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Wannan kana yi wa mutum ruqya sai ka dinga karanta masa wannan bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Dinga karanta ko bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin iza hasada wa min sharri zi ainin. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min hasidin wa min kulli zi ainin Allahu yashfika. To ko kuma a nemi gurin da ya kumbura, in an ga guri ya kumbura sai a yi masa ƙaho, a hijama, shi ma wannan yana cikin abin da yake da tasiri. Ko kuma abubuwa suke aduya masu amfani irin su zuma da makamantansu, irin su zuma da zaitun, tunda Allah ya faɗi da ruwan sama da zuma da habbatu sauda da ruwan sama. Musamman kuma ruwan sama ne ya kamata mu dinga tarasa muna ajewa. Ruwan sama yana da, Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, wani ya ce anzalna minas ma'an tahura, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, nan kuma ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Kenan ruwa ne ma'an ne mubarakan, ruwa ne mai albarka. Kuma akwai hadisin da yake cewa game da habbatu sauda cewa tana zama tana waraka. Sannan kuma gashi hadisi ya zo cewa ku dinga cin zaitun kuma ku dinga yin mai da shi, domin daga bishiya ne mai albarka. Shi yasa wani zaka ji an ce a karanta surori ko wasu ayoyi akan wato man zaitun kuma a dinga shafa shi a jiki, ko habbatus sauda a mai da ita mai ko a niƙe ta ta koma gari a haɗa ta, ko kuma asal a sa zuma, ko kuma ruwan Zamzam, abin nan shi ma waraka ne. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwa da ya kamata mu mai da hankali a kansu, waɗancan guda 10 da na faɗa da kuma waɗannan guda shida da na faɗa na matakan tsari da kariya daga waɗannan abubuwa, ko mutum ya zama ya rage surutu da yaɗa fitina da yaɗa jita-jita, sannan kuma ya tsaya a kasuwancinsa da sana'arsa, kuma ya tsaya kan aƙida mai kyau ingantacciya. Insha Allahu za a gama lafiya. Allah ya samu dace. Za mu buɗe layi saboda waɗanda za su bugo domin ƙarin bayani ko tambaya ko faɗakarwa ko wani abu dai mai kama da haka. Mun buɗe layi yanzu haka, saboda haka waɗanda suke kan layi sai su fara shigowa. Muna fata Allah ya tsare mu, ya tsare addinin mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare rayuwar mu, ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya kare mu daga dukkan Sharrin mutum da na aljan, Allah zai mana kariya daga komai da yake damu mu a wannan ƙasa da wannan zamani da wannan yanayi da muke ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina yini?
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To, kana jin daga
Sunana Umar Kaigama daga Damaturu, jihar Yobe.
Sunan kawa?
Umar Kaigama.
Umar Kai Gama.
Eh, daga
Wancan satin ma ka bugo Umar Kai Gama ko?
Haka ne malam, haka ne.
Eh. To, kana ji, me zaka ce?
Ina a malam, gaskiya kan abubuwan da ya kai magana, gaskiya haka ne. Kamar irin addu'o'i da muke yi da sassafe, su Falaki da Nasi da su Kulhu Wallahu da su Amana Rasulu duka, gaskiya malam ni ina gwada wannan, gaskiya na ji daɗin shi sosai, saboda ko shi kai wata malam bana yi, zan iya kai wata.
Yanzu waɗancan biyar da muka lissafo, salloli biyar a jam'i, kana kula da su?
Malam, gaskiya ina kula da su.
Shafi'i da wutiri?
Shafa'i da wuturi malam, gaskiya wannan ne gaskiya ina da ɗan, amma ina rakawai da ma shafa'i da wuturi din gaskiya bana yi sosai.
To, ka dinga yi. Raka'atul fajri?
Ina yi, ina yi malam.
Sallar duha?
Ina yi.
Rawatib, kafin azahar biyu, bayan azahar biyu, bayan magariba biyu, bayan isha biyu.
Bayan azahar ina yi raka'a biyu.
Kafin azahar fa?
Kafin azahar ba na yau shi din ban cika yi ba gaskiya.
To, ka tsaya ka kula da waɗannan azkar na shiga ban ɗaki da fitowa.
Ina yi malam.
Azkar na kwanciya da tashi?
Ina yi su ma, Falaki da Nasi da Kulhu Wallahu.
Azkar na fita gida da shiga?
Eh, na fita ina yi yawanci, da ina fita gaskiya ina yi.
Ya kake yi?
A zan ce a bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
To, na shigowar ma ka dinga yi, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna.
To malam, to malam.
To, Allah ya ba mu sa'a. To, yanzu mun saurari Umar Kai Gama daga Damaturu, wanda ya nuna cewa lalle ya kamata azkar ɗin nan a daina wasa da su, na safe da na yamma, da na kwanciya da na tashi, da na shiga gida da na fita, da na banɗaki da na fita, da na bayan sallolin farilla, da na shiga masallaci da fitowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan ba mu same shi ba. Da gani lamba ce daga waje, amma kuma ba mu iya ɗaukansa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ka amanta dai muna nan akan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello? Alaikum salam.
Waye daga ina? To, wannan ta yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Malam, barka da yini.
Lafiya lau, sannu. Wace ce daga ina?
Suna na Maryam daga Gwandu.
Maryam daga Gwandu.
Na'am malam.
To, kina ji yau muna magana akan mahimmancin neman tsari da kariya daga masifun zamani.
Kwarai malam, na ji tattaunawar da ake yi.
To.
Game da azkar ba.
Kina yin azkar ɗin na safe?
Insha Allah malam, ni na san muhimmancin azkar kuma ba na son ya wuce ni da safe da yamma.
Na kwanciya fa da tashi?
Ai shi ma ina yi malam.
Wanne kika fi a lokacin kwanciya?
Malam, nakan yi Ayatul Kursi kamar yadda ka yi bayani.
Eh.
Nakan yi kuma kula zai duka ina yi in totofa da jiki in shafe gabaki ɗaya.
Eh. Na shiga ban ɗaki da fita ma ana kula da su?
Insha Allah malam, duka ana kulawa.
To, alhamdulillah. To, abin da ake so kenan. A daina wasa da azkar da kuma sallah, saboda shaidan abin da zai fara raunata ka da shi shine ya raunata ka akan sallah da zikiri. Saboda ya san in kana yin sallah akan lokaci, Kuma kana nafilfili, bai ja hankalinka ka daina su ba. Sannan kana yin azkar, kana karatun Ƙur'ani, to ya san ka gama da shi.
Gaskiya ne malam, kuma ni na ga muhimmancin azkar sosai kuma akwai abubuwa da dama da Allah ya kare ni da ni da zuriyata, ina roƙon Allah
A ci gaba ko muskin zamanin zamani mugunta ta yi yawa da sharri. Sakamakon zikirin da kike yi, eh. To alhamdulillah.
ina roƙa muku kuma malamin mu.
To Allah ya tsare mu baki ɗaya.